Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Inda dai da farko za dai ku ji irin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai kulla wani sabon yarjejeniya da ƙasar ta China, inda yarjejeniyar zai taimaka gurin ƙara bunƙasawa da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai za mu ƙara komawa can yankin ƙasar ta Najeriya, inda za ku ji rundunar sojan ƙasar ta Najeriya ta dai samu nasarar ceto wasu 'yan ƙasar Mali mutum 30, tare kuma da kama wasu mutane 13 da ake zargi suna da hannu dumu-dumu gurin yin safaran wa'innan 'yan ƙasar ta Mali ɗin. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye a can ƙasar Burkina Faso da kuma wasu yankuna a ƙasar ta Afirka ta Yamma. Ko dai kawai masu sauraro, muna buƙatar da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan chatawa mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Nijar ta rattaba hannu da kamfanin China don haɓaka fannin makamashinta. Gwamnatin Nijar da kamfanin CNPC na ƙasar China sun ƙulla yarjejeniyar ƙarfafa alaƙarsu a fannin makamashin man fetur bayan shafe sama da shekara guda ɓangarorin biyu na tattaunawa da juna, wanda a halin da ake ciki a yanzu ne dai aka samu fahimtar juna, inda ƙasar ta Nijar ta amince ta rattaba hannu. Ƙarƙashin yarjejeniyar, China za ta karɓi dalar Amurka 15 a matsayin lada saboda amfani da bututu don jigilar kowace gangar mai daga Nijar zuwa gaɓar ruwan Kwatano a maimakon dala 27. Hakan a maimakon dala 27. Wato a halin da ake ciki dai, ƙasar China ta amince za ta karɓi dala 15 a matsayin lada saboda amfani da bututun don jigilar kowace gangar mai daga Nijar zuwa gaɓar ruwan Kwatano a maimakon da ake ba da dala 27. Kun ga kenan an samu sauƙi na kusan dala 12. Haka kuma zai sa ƙasar ta Nijar samun kuɗin ajiyar da ya kai euro miliyan 106, kwatankwacin sefa biliyan 60 kowace shekara, wanda gwamnatin Nijar ɗin za ta iya samu. Sannan kuma haka ma yarjejeniyar ta tanadi ƙara yawan hannun jarin Nijar zuwa kaso 45 a hukumar tafiyar da bututun man, wato da WAPCO, yayin da za a bai wa 'yan ƙasar ta Nijar damar gudanar da kaso 85 a maimakon kaso 18 na hada-hadar kamfanin na mai na CNPC. Wato a maimakon ƙasar ta Nijar da take da gudanar da kaso 18 cikin 100, a yanzu Nijar ɗin za ta koma tana amfani da inda take da gudanar da kaso 85 cikin 100. Kun ga kenan an ninka, an ƙara ninkawa, wanda hakan yake nuna irin alkhairi da gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka zo da shi, domin duk abin da za su yi suna dubawa ne su ga ya makomar 'yan ƙasar su za ta koma. Wani batu da yarjejeniyar ta taɓo shine danka kaso 40 na ƙananan kwangiloli a kamfanonin CNPC da WAPCO wa 'yan kwangila na gida, yayin da za a ba su kaso 70 na ƙananan kwangiloli a matatar mai ta ƙasa cewa da Soraz. A ƙarshe ɓangarorin biyu sun amince da dawo da aikin rijiyoyin Dinga, Dinga Deep da Abolo Yogo da zummar haɓaka yawan man da ƙasar ke haƙowa daga ganga 110,000 zuwa ganga 145,000 a kowace rana. Wannan yarjejeniyar da ke zaman irinta ta farko a tarihi za ta baiwa ƙasar Nijar damar samun ƙarin jari da kuma faɗa a ji a ɓangaren man fetur ɗin cikin ƙasar nata, wanda tabbas wannan al'amari ba ƙaramin ƙara bunƙasa tattalin ƙasar ta Nijar zai yi ba, wanda za mu ce wannan shine kusan karo na farko a tarihin ƙasar Nijar da ta taɓa gudanar da wannan aiki. Gaskiya jama'a masu sauraro, ku jinjina wa Abdurrahman Tchiani, ku jinjina wa gwamnatin CNSP saboda irin namijin ƙoƙari da suke domin ganin sun haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar ya bunƙasa, wanda tabbas wannan yunkuri da suka yi hakan shine zai baiwa Nijar damar faɗa a ji, musamman ma a ɓangaren man fetur ɗinta, inda za ta zama ƙasa da take da cikakken iko kuma kazalika take da damar gudanar da duk wasu abubuwa da ta ga dama, ba wai ta tsaya a dinga juya ta kamar yadda ake juya ta a baya ba. Haka kuma zalika dai Nijar za ta rushe ɗimbin gidajen da ke gab da filin jirgin Diori Hamani na Yamai.
Hukumomin birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar sun fara shirye-shiryen ƙaddamar da wani gagarumin aikin rusau, inda za a rusa ɗaruruwan gidajen da aka gina ba bisa ƙa'ida ba a zagayen filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ke Diori Hamani. Tuni dai wannan mataki ya haifar da cece-kuce tsakanin jama'a, musamman waɗanda lamarin ya shafa, ganin yadda mahukunta suka ba su wa'adin daga yanzu zuwa ƙarshen watan da muke na Mayu wajen ganin sun bar muhallan nasu, inda kuma 'yan ƙasa da dama ne suke ci gaba da cece-kuce, inda wasu suna ganin cewa kamar hakan ba adalci ba ne, inda kuma wasu suna ganin cewa hakan shine abin da zai ƙara tabbatar da tsaro, tunda dama gine-ginen an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma kazalika kusan dai za a iya cewa tsaro ne da za a iya ba wa al'umma. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, irin yadda wasu suke goyon bayan wannan rusau da gwamnatin za ta yi, inda kuma wasu suka nuna ba sa goyon baya. Bisa dai kuma masu sauraro, muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan rusau ɗin da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take yunƙurin aiwatarwa a ƙarshen wannan wata na Mayu. Haka kuma zalika dai ƙungiyar RSF ta buƙaci Nijar ta janye takunkuman da ta kakkaɓa wa kafafen yaɗa labaran ƙasar Faransa. Ƙungiyar 'yan jaridar ƙasa da ƙasa RSF ta buƙaci gwamnatin mulkin sojin Nijar da ta janye matakin da ta ɗauka na dakatar da kafafen yaɗa labaru tara na Faransa da ta yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mahukuntan ƙasar ta Jamhuriyar sun sanar da soke ayyukan kafafen yaɗa labaran ne a ranar Asabar ɗin nan, wadda ta ce suna yaɗa labaru da shirye-shirye da ke iya zama barazana ga ɗorewar ƙasar haɗin kan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kafafen da ta dakatar ɗai sun haɗa da kamfanin dillancin labaru na Faransa wato AFP da France 24 da Rediyo Faransa da France Afrique Media da LCI Africa da TV5 Monde da TFI Info da Jeune Afrique da kuma mujallar Mediapart. Ƙungiyar 'yan jarida ta RSF ta jaddada kiranta ga mahukuntan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da su gaggauta janye matakin nasu domin ya matuƙar tsauri da bai kamata ya kasance a haka ba. A baya dai Nijar ta dakatar da kafafen yaɗa labaru na RFI da France 24 bayan 'yan kwanaki da hamɓarar da gwamnatin ƙasar, inda a yanzu 'yan ƙasa da dama ne suke ci gaba da cece-kuce, inda wasu na ganin cewa tabbas wannan al'amari ya yi daidai, inda kuma wasu na ganin cewa fa wannan al'amari kwata-kwata kamar bai yi daidai ba na dakatar da waɗannan gidajen jaridu har guda tara. Haka kuma zalika dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta ceto wasu 'yan ƙasar Mali mutum 30 daga masu safarar mutane. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara akan wani gungun masu safarar mutane da ke aikata aika-aika tsakanin Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, da makwabtanta, inda ta ceto wasu 'yan ƙasar Mali mutum 30 sakamakon bayanan sirri da suka samu da kuma irin yadda suka gudanar da aiki cikin karsashi. Rundunar ta kai ga ceto 'yan ƙasashen waje mutum 30 tare da kama wasu mutane 13 da ake zargi dumu-dumu da alaƙa da ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka. Waɗanda ake zargi dai sun haɗa da Abdul Ngagi, jagoran tafiyar, da Fatima Coulibaly da Ahmad Kasango da Sidibe Musa da Mohamed Dembele, sai Sa'idu Traore da Ali Coulibaly da Abdul Inge da dai sauransu, waɗanda hukumar Najeriya ta samu nasarar cafkewa. Rundunar 'yan sandan ta ci gaba da cewa wannan nasarar ta biyo bayan wasu bincike da suka gudanar ne da kuma bayanan sirrin da suka samu dangane da ɓacewar 'yan wasu ƙasashe da ake fuskanta a cikin ƙasar ta Najeriya. Wani bincike da aka gudanar tun daga farko ya nuna cewa ƙungiyar ta yi wa matasa daga ƙasashen yammacin Afirka, musamman Mali da Gabon, romon baka ne da zumar za su fita da su ƙasashen Turai da kuma sama musu ayyukan yi mai tsoka a Najeriya. Gungun masu safarar mutanen sun karɓi kuɗaɗen waɗanda abin ya shafa ne da sunan kuɗin ai da sufuri, yayin da suka jibge su a wasu gidaje a Mararraba da Karu da kuma jihar Nasarawa, inda ake tsare da su a ƙarƙashin mummunan yanayi, inda gwamnatin Najeriya ta bayyana kan cewa tabbas wannan nasara ce, kuma kazalika wannan abun a jinjina ne, duba da irin wannan namijin ƙoƙari da rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya suka yi wurin ceto waɗannan mutane da aka yi awon gaba da su. Haka kuma zalika dai ƙasar Togo ta sanar da janye biza ga ilahirin 'yan Afirka da ke son shiga ƙasar. Togo ta bi sahun ƙasashen Afirka biyar da suka daina karɓar biza daga duk wani ɗan Afirka da ke son kai ziyara a ƙasar domin rage wahalhalun zirga-zirga tsakanin ƙasashen nahiyar. Ministan tsaro na Togo, Callixte Mujulba ne ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce matakin na da nufin ƙarfafa dangantaka da haɗin kai na ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasashen nahiyar. Gwamnatin Togo ta ce daga yanzu za ta riƙa baiwa 'yan Afirka da ke da ingantaccen fasfo damar shiga ƙasar ba tare da biza ba, kuma suna da damar zama a cikin ƙasar ta yammacin Afirka har tsawon kwanaki 30. Mahukunta sun ce matakin a wani ɓangare na shirin ƙasar na sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da kayayyaki tsakanin ƙasashen Afirka. Haka zalika, Lome tana son zama ɗaya daga cikin cibiyoyin kasuwanci, al'adu da zuba jari a nahiyar Afirka. To sai dai hukumomin Togo sun yi gargaɗin cewa sabon tsarin ba zai lamunci masu son shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba ko kuma duk wani abu da zai yi barazana ga tsaron cikin gidansu. Togo dai ta bi sahun ƙasashen Benin da Ghana da Rwanda da Seychelles da kuma Gambia ne wajen ɗage buƙatar bizar ga 'yan Afirka waɗanda dama tuntuni sun aiwatar da matakin da sauƙaƙa zirga-zirga da bunƙasa harkokin kasuwanci a nahiyar Afirka.